Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Asiri ya tonu a kan juyin mulkin da aka so a yi a ƙasar Burkina Faso. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan har ya kasance kai ɗan ƙasar Burkina Faso ne, to yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a dangane da wannan batun juyin mulkin da aka yi ikirari an so a yi a ƙasar Burkina Faso. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin nan, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Burkina Faso, wanda ya kamata a ce mai sauraro a halin yanzu in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe. Dangane da juyin mulkin da aka so a yi a ƙasar ta Burkina Faso, kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Jamhuriyar Nijar sun zamto tamkar ƙasa ɗaya ne sakamakon wannan ƙungiya ta AES. Haka zalika a halin yanzu waɗannan ƙasashen sun haɗe kansu domin ganin cewa sun gina ƙasashensu. Haka zalika kuma a kodayaushe babban burinsu shine su ga cewa kowace ƙasa ta samu ci gaba. Idan ba za ka manta ba, mutanen ƙasar Burkina Faso suna alfahari da shugaban ƙasarsu, haka zalika suna jin yadda yake gudanar da mulkinsa, suna jin daɗin mulkin nasa. Kwatsam kuma a jiya sai aka samu wani saɓani dangane da wani labari da ya fita na dangane da batun yunƙurin juyin mulkin, domin wani na kusa da shugaban ƙasar Burkina Faso ya karɓi wasu maƙudan kuɗaɗe domin ya kashe shugaban ƙasar Burkina Faso ɗin, domin Turawa su zo su maye gurbin wannan ƙasa ta Burkina Faso. Hakan ne sa a yanzu haka wani gagarumin asiri ya tonu a kan lamarin, kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, ga cikakken bidiyon nan ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda wannan lamarin ya kasance a dangane da waɗannan rahotannin. Amma muna ƙara tuna maka mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Kowa ya san wannan shugaban ƙasar Burkina Faso, Ibrahim Traore. Wannan na gefen kuma shine chief of army staff nashi. Aka ba shi 5 million US dollars saboda ya kashe wannan. Me wannan shugaban ƙasan ya yi? Bai yi komai ba, kawai saboda Turawan yamma sun sa mishi tsana da sai sun ga bayan shi, ba don komai ba saboda yana so ya ga ƙasan shi su ci gaba, su daina zama puppet, wato suna bin sai abin da Turawa suka gaya musu za su yi. Shine kawai laifin da ya yi wa Turawa. Laifin da ya yi wa Turawa shine lokacin da ya juyin mulki, ya yi ƙoƙari ya ga cewa Turawan Faransa suna cutansu da gold nasu da uranium da duk wani ma'adinan ƙasansu, wanda kamfani da ke ƙasan Faransa wanda su suke juyawa da kuɗin ƙasansu su suke juyawa. CBN nasu yana ƙasan Faransa. Tunda ya hau ƙasansu, ya zama na cewa kamfanin da ke haƙan gold na ƙasan ya kore su, ya yi terminating, ya yanka alaƙansa da ƙasan Faransa. Sai suka sa mishi karar tsana, suka tsane shi, suke ƙoƙarin cewa sai sun kashe shi, sai ya bar doron ƙasa. Bai yi laifi ba, saboda me? Yana son mutanensa, ya kawo musu ci gaba, an kawo kamfanoni, akwai kamfanonin timatir, Titi, ana yin ƙasa, manomi idan za ka yi noma za a baka tractor da kayayyakin noma duka, equipment na noma gaba ɗaya za a baka ka yi noma saboda ka samu ci gaba. Yana ciyar da ƙasan shi, bai da bashi, duk wani bashin da yake International Monetary Fund da suke bin ƙasan shi gaba ɗaya ya samu ya biya. Amma duk da haka Turawa ba sa son shi. Wannan yana nuna mana cewa Bature ba masoyinka ba ne. Bature in ka ga yana son ka, yana son ka a fatar baki ne, amma a zuciyan shi baya son ka, baya ƙaunar ka. Shine maganan gaskiya kawai. Wannan shine maganan gaskiya. Wayannan mutanen ba sa son mu. Wayannan mutanen ba sa ƙaunar mu. Shine kawai, ba gaskiya ba. An yi attempting na kashe Ibrahim Traore sau 16 tun da ya hau mulki, amma Allah bai ba su nasara ba, saboda mutumin yana da zuciya mai kyau. Masu shara, cleaners, masu share kan titi, cleaners ɗin ƙasan gaba ɗaya ya musu double ɗin salary. Ministoci ya rage musu salarin su, suna karɓan half salary na abun da suke karɓa. Misali, in kana karɓan 200,000, ka koma kana karɓan 100,000. Ya ce ƙananan ma'aikata su ne za a ƙara musu salary saboda me? Saboda su ci gaba. Irin wannan shugaban muke buƙata a Najeriya. Amma irin wannan shugaban Turawa suke so su kashe shi. Me laifinsa? Saboda baya harka da su. Me laifinsa? Saboda ya ƙi yadda su juya shi. Shine kawai laifinsa. Su kuma ƙoƙarin su ga cewa duk yanda za su yi su ga cewa sun rusa shi, duk yanda za su yi su ga cewa sun murɗe shi, idan ba zai bi su ba to za su kashe shi. Shine kawai, ba wani abu ba. Amma ta Allah ba nasu ba. Insha Allahu Ibrahim Traore sai ya yi shekara 5 da ƙasansa suka bashi, sai ya yi shekara 5 ba abu faru da shi. Imagine duk wani kwanakin baya, wata ɗaya da ya wuce, wata ɗaya da ya wuce, akwai wani ƙazamin mai kuɗi, ɗan ƙasan ne amma yana zama a ƙasan waje, wanda Turawan yamma suke amfani da shi. Ya zo ya samu security wanda suke bin Ibrahim Traore a bayan shi, kowanne ya ba su 3 million US dollars, wanda kuma Ibrahim Traore ya yarda da shi ya ba shi kusan 4 billion US dollars. Ya ce dukansu idan sun iya kashe shi, duk wanda ya iya kashe shi zai masa dabulin kuɗi. Amma da yake Ibrahim Traore ya yarda da su, ya aminta da su, saboda mutane ne masu amana, suka ɗauki kuɗin nan suka zo suka kame shi, suka ce ga abin da ya faru. Aka yi bincike aka gane cewa wanda suka turo shi Turawan yamma ne. Haka ma chief of army staff nashi abokinsa ne kuma, shi ma da aka fashi 5 million US dollars, ya ɗauko kuɗin ya kawo masa, ya ce an bashi 5 million dollars saboda ya kashe shi. Aka yi bincike aka gane cewa wannan kuɗin ya zo daga Faransa ne, amma akwai agents ɗin Faransa wanda suke ƙasan. Kun gani? Ba a cin gari sai da ɗan gari. Ba za a taɓa cin gari ba sai da ɗan gari. Ba a rusa gida sai da ɗan gida. Duk lokacin da kaga an rusa gidanku, ya zama na cewa kuna faɗa a cikin gidanku, to an samu wani ɗan gidan ne ya ba da goyon baya ko kuma ya faɗi sirrin gidan. Duk lokacin da kaga kana da mata, kaga faɗa kai da ita hankali ya gagara kwanciya, kullum kuna samun matsala, to akwai wata wanda take bata mugun shawara. Akwai
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara, sakamakon yadda mutane da yawa suka fito suke ta maganganu dangane da wannan lamari. Haka zalika mai sauraro, na san cewa kana goyon bayan shugaban ƙasar Burkina Faso dangane da ya ci gaba da gudanar da mulkinsa a ƙasar ta Burkina Faso, domin a halin yanzu magoya bayansa su ma suna farin ciki da yadda yake gudanar da mulkin nasa, kuma suna da burin ya ci gaba da gudanar da mulkin nasa har zuwa ƙarshen rayuwarsa. A halin yanzu kai mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Burkina Faso, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotanni, kuma wanne fata za ka yi wa shugaban ƙasar? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo.
Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai da bibiyar mu da kuke a wannan tasha tamu a koda yaushe.